Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci tare da fatan alkhairi a gare ku. Sannun ku da sake kasancewa da ni a cikin wannan sabon littafi da za mu fara da ku a yau a kuma daidai wannan lokaci. Mai suna Rufaffen Duma na shahararriyar marubuciyar nan, wato Ummul Khairi Sani Fanisau, Khairat of. Na tabbata za ku ji daɗin labarin domin an zuba baiwa da basira a cikinsa. Ku biyo ni. Bismillahirrahmanirrahim. Rufaffen Duma kashi na farko. Ruwan sama ake yi kamar da bakin ƙwarya, hakan bai hana jin sautin kukan jirgin ba. Duk da kuwa ya sani wannan tsohuwar tasha ce da ta jima da daina moruwa. A hankali yake nutsawa ciki, ruwan sama na dukan tsohon rufin tashar da ya ɗauki shekaru bai yi aiki ba. Bishiyun daji sun rufe kewayen ofishin. Ƙofar shiga ta karye, tagoginta ma duk sun yi duhu sun farfashe daga ɓari ɗaya ko ta sama ko ta gefe. Ana yawan cewa duk wanda ya shiga wannan wuri baya fita. Ba a ma sake jin wani labarinsa ko da wasa ko a ji wani bayaninsa. A cewar wasu ma akwai fatalwa a ciki wacce duk daren duniya sai an ji sautin kukanta ko takunta. Shi yasa mafi akasarin lokuta ma ba a fiye yin hanyar ba. Ɗan sanda ne mai ji da kansa kuma mai gaskiya mara tsoro, Inspector Samir Ibrahim Gadanya, wanda aiki ya dawo da shi garin Kaduna daga Kano. An san shi ne saboda jajircewar shi, kuma an shaide shi bai taɓa karɓar cin hanci ba. Hasali ma rashin tsoronsa da rashin bin umarni ya saka aka sauya masa wuraren aiki akai-akai. Ko yanzu ma an turo shi nan ne domin a ga bayansa a fakaice, amma ta sigar aiki, ta yadda mutane ba za su zargi komai ba. Inspector Samir Ibrahim bai taɓa yadda da wannan sharhin da ake ta yi akan tsohuwar tashar ba. Ya ɗauki hakan ne ma a matsayin tatsuniyoyi. Mutum ne shi kamili mai nutsuwa. Ya saba ganin laifuka da dama a rayuwarsa. Ya kama manya-manyan masu laifi kuma baya ragawa kowanne ɗan siyasa, muddin yana aikata laifuka na cin amanar ƙasa. Fitilar hannunsa ya kuma riƙewa da kyau, ya sake haske ko'ina, ko zai ga wani abu da zai taimaka masa wajen gudanar da bincikensa. A zuciyarsa kuwa ya sani cewa wannan bincike ba ƙaramin bincike ba ne. Yau ma ya fito ne bayan samun wani rahoto daga mutumin da bai san waye ba. Ya sanar masa cewa a kullum da misalin ƙarfe 10 na dare sai ya ji kuka akan dandamalin tashar jirgin, amma kuma fa babu kowa a wurin. A hankali ya ci gaba da takawa yana kutsawa ciki. Ƙafafuwansa na taka ƙasa mai cike da laka. Fitilarsa ta hasko kujeru waɗanda suka karye da tsofaffin hotuna na talla da aka rufe da fararen ƙyalle. Idanuwansa ba su sauka a ko'ina ba sai akan wani bango kusa da wajen da ake sayar da tikiti a lokacin da wurin yake amfani. Ban taɓa barin wannan wurin ba, nan ɗin gidana ne. Da ganin rubutun ka san da wani abu aka rubuta mai kaifi. Duk da ya ji ɗar, amma cike da ƙarfin hali ya matsa jikin bangon. Kalmomin ya kalla da kyau ya saka hannunsa ya shafa rubutun. A fili ya furta, wannan sababbin kalmomi ne kwanan nan aka goga su, ba tsofaffin kalmomi ba. Ba kamar sauran tarkacen da ya gani a wajen ba, kama daga kan tsofaffin kujeru, tagogi, hotuna. Bai gama wannan nazari ba kuma sai ya ji sautin kuka a hankali ƙasa-ƙasa, alhalin shi kaɗai ne a wurin. Daga nesa yake jin sautin kukan kamar iska na kaɗo masa shi. Cikin sakannin da ba su wuce biyu ba kuma sai ya ji kukan ya ƙaru fiye da na baya. Kamar kukan mace tana ambatar wani suna, amma ya kasa ganewa. Da sauri Samir ya juya da baya, yana haska fitilarsa da kyau, amma bai ga kowa ba. Ya haska hagu, ya haska dama. Sam bai ga ko gilmawa kowa ba, amma yana jin sautin kukan na ƙaruwa. Can kuma ya koma jin dariya. Ya sani sarai raina masa hankali ake so a yi. Wannan shiri ne ake so domin ya yarda cewa fatalwa ce, amma ya sani ba haka ba ne, mutum ne kamar shi mai numfashi, ba shi kaɗai ba ne a cikin wurin. Ƙasa ya kalla yana haska fitila, nan ya hango taɓo a ƙasa. Ga sawun ƙafa, shatin irin na ƙaramar ƙafa, kuma takalmin mace. Takun sabo ne saboda akwai laka. Sawun ƙafar ya dinga bi a hankali har ta kai shi zuwa jikin wata ƙofa da take a kulle. Amma abin mamaki fa, ƙofar ƙyauren a karye take, amma ga kwaɗo nan jikin ƙofar. Zuwa sannan zuciyarsa ta soma rawa. Duk da haka cike da jarumta ya matsa ya sa hannunsa ya ɗaga ƙofar wadda ta yi ƙara ƙir. Wani ƙamshi mai haɗe da ƙamshin ƙasa da ƙura ya bugi hancinsa. Fitilar ya saka ya haska sai ga ɗakin mai duhu ne sosai. A tsakiyar ɗakin wani ɗan ƙaramin tsohon akwatin ƙarfe ne. Saman akwatin kuwa a rufe yake da wani jan ƙyalle, da alamun ƙyallen ma sabo ne ba tsoho ba. Saboda babu wani ƙura ko alamun tsufa a jiki. Bare yagewa da ya taɓa ma sai ya ji shi a jike da alamun ruwa a jiki. Kenan yanzu aka shigo da shi wannan wajen? Wannan wani irin waje ne haka? Ya faɗa a fili yana tambayar kansa. Sai a lokacin wannan kukan ya tsaya cak.
Zuciyar Samir ta tsaya na wucin gadi. Zuciyarsa na duka da sauri da sauri. Daga sama ya ji an ce, "Inspector Samir Ibrahim, kana da jinkiri, an riga da an riga ka." Zuciyar Samir ta bada wani irin bugu dum. Tuni hannunsa ya soma rawa, fitila hannunsa ta soma rawa. Bai taɓa cin karo da irin wannan abun a tsawon shekarunsa na aiki ba. Gib. Fitila ta faɗi daga hannunsa, a lokaci guda kuma ya ji wani irin ihu tare da faɗowa abu daga sama. Turƙa shi. Ya ku ji salon labarin namu? Ku biyo ni. Maryam Kabir, yallaɓai, yau babban kamun fa kika yi. Na yarda da ƙwarewarki da basirarki, shi sa na zaɓe ki na ce ki zan aika ki wannan hira. Na gode yallaɓai, amma wa muka samu? Muhammad Sagir Barau. Hannayenta biyu ta saka ta rufe bakinta, tana jin kamar za ta yi tsalle don murna. Kallon yallaɓan ta yi ta ce, "Yallaɓai, Muhammad Sagir fa kake nufi?" Ƙwarai ma kuwa, shi yasa na ce miki babban kamu muka yi. Kuma ya ce mintuna 15 kacal ya bamu. Duk abin da muke so mu tambaye shi a wannan mintuna. Kin san lokacinsa mai tsada ne. Kai, yallaɓai, gaskiya na yi farin ciki da wannan batu. Insha Allah ba za mu baka kunya ba. Dukkanin abin da ya dace za mu yi, yaushe za mu je? Da yamma PA ɗinsa ya ce zai dawo daga Dubai a yau, kuma a yau ɗin zai kuma yin wata tafiyar. Amma zai gana da mu kafin ya tafi. Kar ki manta, only 15 minutes. An gama yallaɓai. Bari na haɗa team ɗin da za mu tafi da su. All the best. Miss Maryam, na ga yau sai walwala kike yi, shi me kika samo ne? Yau Global Times ta yi babban kamun Smith. Ka san kuwa da wa zan yi hira yau? Wanda ta kira da Smith ya ɗaga kafaɗarsa alamun bai sani ba. Gaya min. The Great Muhammad Sagir Barau. Can you imagine? Ya ƙara girman idanuwansa ya ce, "Eh, that is big businessman. And ke yallaɓai ya ba wannan damar? Ina Shehnaz?" Yes, ni ya ba wa damar. Wannan lokaci na ne, rana ta ce, kuma Allah ni ya zaɓa. Shehnaz ai ta fi ni samun manyan ayyuka saboda ƙwarewarta da hazaƙarta. Idan aka ce komai manyanmu ne za su na yi, ai mu ba za a san mu a duniyar jarida ba. Ya sa hannayensa biyu yana tafi sannan ya ce, "Da kyau, I must say it, kina da sa'a. Sauri zan yi, only 15 minutes ya bamu. Zan tafi da team ɗina sai mun dawo. All the best," ya faɗa. Sir, kana da ganawa da Global Times TV a yau nan da rabin awa. Ya ɗan juya ya kalle shi. Ya manta da wannan ganawar, amma shi mutum ne mai mutunta alƙawari. Kai ya gyaɗa mai kawai ya gaya mai adireshin da za su same shi. Ba gida za shi ba domin zai bi jirgi zuwa London. Kaduna Continental Hotel. Ta karanta sunan hotel ɗin, ta kasa ɓoye ainihin irin farin cikin da take ciki. Ta jima tana son a bata babban aiki, amma bata san cewa ranar za ta zo mata da wuri haka ba. Duk da ba yau ta fara aikin ba, amma ba a taɓa aikata irin wannan hira da babban mutum kamar Muhammad Sagir ba. Babban ɗaki ne mai cike da salo da iko. Teburin mahogany mai sheƙi a tsakiya. Gilashin tagar ke nuna shimfiɗar garin Kaduna da ƙamshin turare mai tsada ya cika ɗakin. A tsaye yake yana jira, hannunsa cikin aljihun baƙaƙen suit ɗin jikinsa. Muhammad Sagir, wanda aka fi sani da MS, ba kawai ɗan kasuwa a Najeriya ba ne, shahararren ɗan kasuwa ne da duniya ta san da zamansa. London, New York, Dubai da sauran manyan birane ne suka san shi cike da kishi da girmamawa. Tsayinsa ya cika filin, kayan jikinsa sun ƙara yi masa kwarjini. PA ɗinsa ya buɗe ƙofar ya shigo ya sanar masa da isowar Maryam Kabir. A karo na biyu aka kuma buɗe ƙofar. ‘Yar ficilan Bafulatana Maryam Kabir, ‘yar jarida daga Global Times, da aka turo ta domin ta hira da Muhammad. A hankali ta shiga, hannunta ɗauke da littafi da biro. Ita kaɗai ta samu izinin shiga, sauran abokanan aikin nata tun aka dakatar da su a ƙasa. Baya buƙatar kowa sai ita, kuma ba zai yi magana a gaban kyamara ba, sai dai ta rubuta su wallafa a shafinsu na jarida kawai. Wani irin kwarjini ya yi mata na gaske. Tafiyar ta ma tuni ta sauya, jikinta na rawa. Cikin ranta ta ce da kanta, "Kama kanki Maryama, wannan aiki ne ba shirme ba." Sai da idanuwanta na haɗuwa da nasa, sai ta tsaya cak, komai ya juye mata. Duk hotunansa da ta saba gani a jaridu ba su kai zahirin gaskiya da take gani a yanzu ba. Bata yawa ne ba ta ji ya ce, "Ke ce Miss Maryam Kabir?" Da sauri ta gyaɗa kanta. "Okay, only 15 minutes, already ma kin ci minti 4. Shall we?" Ta yi sauri ta girgiza masa kai. Ya kalle ta ya ga duk ta rikice. Hannu ya saka ya ɗauko kofin ruwa ya miƙa mata. "Karɓi ki sha, cool down." Ai kuwa ba musu ta amsa ta shanye tas. Sannan ta ji ta fara dawowa daidai. Wuri ta samu ta zauna, ta buɗe littafin ta kalle shi. "Na gode da ka amince da wannan hira. Zan yi ƙoƙari na yi ta a taƙaice cikin mintunan da ka bani." "Zan so hakan, ina sauri ne."
Yawanci mutane sukan so su karɓi awanni domin jin tarihi na. Ni kuma da kika gani ba ni da lokacin ɓatawa. Sai da ke mintuna 10 ne suka rage miki. Kin sani Muhammad bana wasa da lokacina. Ok, haka ne. Ta faɗa da sauri. Ta kunna na'urar rikodin, ga biro a hannunta. Zan fara kai tsaye. Duniya tana ganin Muhammad Sagir Barau a matsayin hamshakin mai kuɗi, mai dabaru, mai gina dauloli, wanda bai dogara da mahaifinsa ba. Ya nemi na kansa, ya kuma kafa kansa da kansa. Amma waye kai idan aka kashe waɗannan fitilun taron, ma'ana a bayan fage? Ina nufin idan kyamarori suka daina ɗaukar hoto. Ya jingina da kujerarsa yana kallonta da ido mai zurfi kamar yana nazarinta. Wannan tambayar sai kuma ya shiru, daga bisani kuma a hankali ya ce, Miss Maryam, wannan tambayar na iya zama mai haɗari, kuma wataƙila ita ce tambaya mafi ban sha'awa da aka taɓa yi min a wannan shekarar. Maryam ta gyara na'urar rikodin, idanuwanta na bin kowane motsi na Muhammad. Da farko, mutane suna ganin ka a matsayin mutum mai nasara, amma duk nasara tana da tushe. Menene farkon tafiyarka zuwa kasuwanci? Muhammad ya murmusa, ya jingina da kujerarsa ya ce, Kaduna ce ta fara wannan tafiyar. Ban gane ba. Ina nufin na fara ne da ƙananan jari a cikin kasuwar Kurma Market. Amma abin da ya bambanta ni da sauran shine, ina da hangen nesa, ina ganin dama inda wasu ba sa ganin komai. Abin burgewa, in ji Maryam. Ta yi rubutu da sauri. Amma me yasa baka yin amfani da dukiya ko shuwa ta mahaifinka? Kamar yadda muka sani, shi ma shahararren ɗan kasuwa ne a baya kuma babban ɗan siyasa. Ba na son duniya ta sanni a matsayin ɗan Barau Muhammad. Na fi son duniya ta san da asalin ni kaina. Gwanin burgewa. Wani ƙalubale ne mafi girma a wurinka a wannan lokacin? Ya ɗan murmusa ya ɗauke kansa daga kallonta, ya mai da kai wurin taga ya ce, Ƙalubale? Duk lokacin da kake fara daga ƙasa, mutane suna ganin kana ƙara ƙarancin ilimi ko ƙarewa. Amma gaskiyar magana, dagewa ya fi kowane jari da kuɗi. Miss Maryam ta ɗanyi shiru tana nazarin kalmominsa. Daga bisani ta ci gaba. Yadda mutane ke ganin ka a duniya a matsayin mutum mai ɗaukaka da kasuwanci a ƙasashen waje, yaya kake haɗa hakan da rayuwarka ta gida? Ya kuma murmusawa, mamaki ma yake bata, ashe yana da fara'a saɓanin yadda ta ji ana cewa ba shi da fara'a. Kowanne yanki na rayuwata yana da muhimmanci, ba wai kawai kasuwanci ba ne a gabana. Amma mutane ko na ce al'umma da kuma darajar abin da nake yi, hakan na bani cikakken jin daɗi da kwanciyar hankali. Ta ɗaga kai ta kalle shi da kyau. Mutum mai ƙarfin hali amma mai sauƙin kai a lokaci guda. Shin akwai wani abu da kake son duniya ta sani game da kai amma bata sani ba? Ya ɗan yi shiru kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya ce, Eh, akwai abubuwa da yawa, amma mafi muhimmanci shine duk abin da kake gani a waje akwai aiki tuƙuru da sadaukarwa a baya, domin duk nasara ba ta zuwa da sauƙi. Aure fa, sai dai ko nan gaba, yanzu dai bana wannan tunanin. Budurwa fa, ba ni da lokacin ɓatawa a soyayya. Maryam ta yi murmushi ta kalli na'urar rikodin inda ta ce, To zan iya cewa minti 15 sun yi ƙaranci sosai don yin hira da kai. Muhammad ya kalli agogon hannunsa sannan ya murmushi mai kama da wani sirri ya ce, Minti 15 sun yi miki kaɗan? Da za ka ƙara min minti 5, ina da sauran tambayoyi akan laɓɓana. Na baki. Ya faɗa kai tsaye. Tuni Maryam ta ji girma da kima na Muhammad ya kama ta. Ko da duniya ta san ka a matsayin ɗan kasuwa mai nasara, akwai abubuwan da suke sa ka farin ciki wanda ba mu sani ba. Idan akwai mai yin sirrin farin ciki na gaske, yana zuwa ne daga ganin mutanen da kake taimaka musu domin ganin sun cimma burinsu. Ba daga iya jari ko gidauniya kawai ba, amma daga gida mutane, daga ganin mutane suna bunƙasa saboda abin da ka taimaka musu da shi. Wannan shine ainihin farin ciki a wurina. Zan iya cewa kai mutum ne mai zuciya mai kyau a bayan hoto na wadata da iko? Kai tsaye ya kalle ta, idanuwansa na haskawa. Za ki iya faɗa, Miss Maryam, amma ki sani ba kowa ne yake ganin hakan kamar yadda kike gani ba. Wannan hirar na ji daɗin ta, ban taɓa yin irin ta ba. Wannan ita ce hirar da take da muhimmancin nuna gaskiya a bayyane. Ita wallahi muryarsa daɗin sauraro take mata. Sautin muryarsa mai daɗin ɗanɗano mai kama da sirri. Ka taɓa jin tsoro ko fargaba a lokacin da kake kasuwanci? Agogonsa ya kalla yana murmushi ya ce, Mintuna 20 kaɗai ba za su isa na baki tarihi na ba. Amma da duk wanda ya fara daga ƙasa, dole ne ya ji tsoro. Amma abin da ya bambanta ni da saura shine yadda na juya tsoron zuwa ƙarfina. Maryam shiru tai tana kallon fuskarsa, tana ganin ƙarfin hali da kwarjini, amma kuma mutum mai sauƙin kai da tausayi. Akwai wani abu, ina jin akwai ƙarfin zuciya a tare da kai, wani abu da mutane ba sa ganin sa a tare da kai? Murmushi ya mai ban sha'awa ya ce, Miss Maryam, kowa na iya ganin wajena a rayuwa.
Amma kuma a sirrin zuciyata yana ga waɗanda suka damu da ni da gaske. Kuma zan iya cewa yanzu kina cikin waɗanda za su iya ganin ɗanɗano na gaskiyata. Zuciyar Maryam ta soma bugu da sauri. Me yake nufi kenan? Ta tambayi kanta. Sai ta ga kamar abin na son ya wuce tambayoyin jarida kawai. Ba iya hira aiki ba ce, kamar dai wata iriyar alaƙa ke son ginuwa a hankali cikin hankali. Gani ta ya miƙe tsaye ya gyara zaman rigarsa, ya ɗauki wayarsa ya ce, "Na gode, lokacinki ya cika, amma wata rana za mu kammala abin da muka soma. Na ji daɗin haɗuwa da ke, Miss Maryam. Kin burge ni, da alamun za ki kai wani mataki babba a nan gaba. PA zai sallame ki, na bar ki lafiya." Yana gama faɗa ya juya ya fita, ya bar ta zaune jugum tana tambayar kanta, me ya faru yanzun nan ne? A kan idanuwanta Muhammad ya fice daga ɗaki, ya bata da ƙamshinsa, ya bata da tunaninsa. Mutane na masa kallon mutum mai girman kai da ɗagawa, amma yau ita ta yi tozali da sabon Muhammad ne, ba wanda take ji ana zancensa ba, sai dai a fuskar mutumin da ta gani ido da ido. Ta tattare kayanta ta fita ita ma. Nan ta haɗu da team ɗinta suka ɗauki hanyar komawa can Global Times office. Ita kam yau ta gama zama wata a gidan a matsayinta na junior reporter. Yau an bata babban aiki, ita ko a iya haka jarida ta biya ta. Muhammad, fatan yarinyar bata wuce ka'ida ba. No, bata wuce ba, hasali ma ta burge ni. Ƙwarin gwiwar ta yayi min da kuma yadda take yin komai cikin nutsuwa. Bata damu da sanin personal life ɗina ba. Wannan ya saka na ji daɗin hirar da ita, domin ko komai mun yi shi ne akan kasuwanci. Ta iya aikinta, za ta kai wani babban mataki a gaba, ba ta da tsoro. Da kyau, an ce junior reporter ce, wannan ne karo na farko da aka bata irin wannan aikin. Murmushi yana gyara zaman list ɗinsa ya ce, "Ta burge ni, a yi mata sallama mai kyau." PA M Gana kuwa ya jinjina wa Maryam da ƙwazonta, domin ko idan har Muhammad ya nanata ƙwazon mutum ko ya karya ƙa'idarsa, tabbas ba ƙaramin burge shi ya yi ba. Muhammad, mahaifinka ya kira ɗazu ya ce ka neme shi. Nan da nan ya sauya fuskarsa, annuri da walwalar kai suka kau. A lokaci guda ya ji wani irin ɓacin rai ya ziyarce shi. Tuni ya lalubo baƙin gilashinsa ya saka, ya kame ya haɗiyar ya mai da kai bisa titi. PA ma sai ya kama kansa, don ya lura ba tun yanzu ba Muhammad baya son ana danganta shi da Sanata Barau. Ko me yasa? An rasa gane dalilin. Muhammad Sagir Barau ya taso a gidan wadata da suna. Mahaifinsa, Sanata Barau Muhammad, ya yi sanata a garin Kaduna, kuma ya yi a garin Abuja. Duk kuwa wanda ya san Barau, zai ga kamar cewa girma da kuma kwanciyar hankalin Muhammad zai zo masa da sauƙi saboda arziki da iko na mahaifinsa. Amma sai shi Muhammad ya ɗauki tasa tsarin rayuwar daban, a yadda yake son ya yi rayuwarsa ba tare da dukiyar mahaifinsa ba. Akwai wata ƙullaliya tsakaninsa da mahaifinsa, wanda hakan ya ja labule tsakaninsa da shi. Duk da kuwa duniya bata san da haka ba, daga uban sai ɗan, sai Allah, sai makusantansa na jiki. Tun yana saurayi ya ƙudurta a ransa ba zai jingina da mahaifinsa ba, saboda kar ma duniya ta danganta dukkanin wata nasara da zai samu da shi. Saboda haka ya ƙudurta a ransa zai kafa kansa da kansa da ikon Allah. Ya fara da ƙananan kasuwanci musamman a Kurmi Market, daga baya kuma da ya kammala karatunsa sai ya ji yana son ya buɗe wani ƙaramin kamfani na jigilar kaya a Kaduna da motoci guda biyu kacal da za su dinga ɗaukar kaya daga kasuwar Kurmi zuwa shagunan Kaduna da Kano. Duk wanda ya gan shi a lokacin baya iya yadda cewa shi ɗin ɗan tsohon sanata ne, domin kuwa yana aikinsa ne da kansa a ofishinsa ɗan matsakaici. Yana tsara kwangilarsa yana kuma tattaunawa da direbobinsa. Bayan wasu shekaru ya ƙara faɗaɗa kasuwancinsa zuwa jigilar kaya tsakanin jihohi. Baya jin kunyar zuwa kasuwa da kansa. Yana tattaunawa da 'yan kasuwa yana kuma nazartar buƙatunsu. A lokacin da ya yanke shawarar fara jigilar kaya ta airport, sai ya yanke shawarar shiga harkar jiragen sama. Bai dogara da kuɗin ubansa ba, wani kuɗin halak ɗinsa ne kuma guminsa ne. Ya yi hulɗa da bankuna da manyan abokanai masu zuba hannun jari. Ya kafa kamfaninsa, Maryam Air and Logistics. Shekarun da suka biyo baya, kamfaninsa ya bunƙasa, ya zama mai jigilar kaya daga Najeriya zuwa Dubai, London da New York. Ya kuma buɗe sashen jiragen haya na alfarma, private jets, ga gwamnati, kamfanoni da masu kuɗi. Abin da Muhammad ya sani kawai shine mahaifinsa ya bar masa suna da alaƙa ne kawai, amma baya son ya yi dogaro da su. Duk lokacin da aka ce, "Sannu ɗan sanata mai neman kujerar gwamna," sai ya murmushi ya ce, "Eh, amma yanzu haka za ku ce Muhammad Sagir wanda ya kafa sunansa da kansa." A yau duniya ta san shi a matsayin ɗaya daga cikin 'yan kasuwan Afirka mafiya tasiri. Ba wai saboda mahaifinsa ba, amma saboda ƙwazonsa, hangen nesansa da kuma dagiyarsa. Wannan shi ne Muhammad Sagir.
Alhaji Barau ya lumshe idanuwansa yayin da ya zuƙi sigari. Ba su san komai ba, su dai talakawa suna kallon abin da muke shirya musu a fili. Zan yi alƙawarin makarantu, asibitoci, aikin yi, amma a asirce zan ci gaba da ciyar da kaina ne da nawa iyalin da mutanena. Ya faɗa yana fashewa da dariya. Cike da murya da ke nuni da rauni, Barista Ado ya kalli Alhaji Barau ya ce, Alhaji, kana da tabbacin ba za a iya gano abubuwan da suka shuɗe a baya ba? Kana sane da cewa akwai takardu da suke nuni da rawar da ka taka a harkar kuɗaɗen da aka samu na haram? Dariya yi mai sanyi ya kuma zuƙar sigarin sai ya kalli barista ya ce, Kai Ado, baka gane waye ni ba har yau ko? Kai na lura har yau baka ma san mecece siyasa ba. To saurare ni da kyau. Siyasa da kake gani ba ta da tsarki. Duk wanda ya hau mulki yana da irin nasa ɓoyayyen sirrin. Abin da ya rage kawai shine wanda ya fi iyawa ya lulluɓe shi da kyau. Nan da ka gani, abin da na fi iyawa shine na fi kowa iya rufe gaskiya. Amma yanzu za ka fito neman takarar gwamna. Wannan matsayi ya fi na baya nauyi. Abin da ka aikata a baya zai iya taso maka fa. Kai Ado, saurara min. Kabir kawai nake shayi, kuma na riga da na yi maganinsa. Hannunsa ya saka ya buga teburin da ke gabansa da hannunsa. Na gina alaƙa da manya, daga kan kotu, 'yan sanda, daga masu rubuta labarai, 'yan jarida. Duk wanda ya yi yunƙurin tona min asiri zan kashe shi kamar yadda ake kashe labari kafin ya fito. Da zarar na hau kuma, duk wanda ya san gaskiya ya zama abokin shiru kawai. Ka tuna, jama'a suna iya ɗaga murya idan suka ji tsoron talauci da rashin adalci. Wani irin murmushi ya saki mai cike da makirci sannan ya ce, Jama'a, jama'a da zan iya siyan su? Da na siyi zuciyarsu da taliya ko buhun shinkafa, shikenan. Kai har 1000 ma na gama da muryoyinsu. Kai, alƙawarin ruwa a bohol kaɗai ya isa su dangwala min ƙuri'unsu. Abin da nake tsoro kawai shine abokanan hamayya da suka fi ni dabara wajen buga wasan ɓoye. Barista da shiru ya cikin ransa kuwa tunanin irin makirci da shi'umancin Sanata Barau yake yi. Amma me nasa? Jaka kuɗin da aka ajiye masa a gefen teburin ya ɗauka. La'adarsa kenan ta cin hanci da rashawa. Inda zai same su zai zama bawa ga mai bashi su. Turƙa shi. Maryam, dole na tafa miki na kuma sara miki bisa wannan ƙoƙari da kika yi. Global Times na alfahari da ke a matsayin ma'aikaciyarta. A fusace aka buɗe ƙofar aka turo ta da ƙarfi. Shehinas ce ta shigo a fusace tana kallon 'yan ɗakin. Me kenan Shehinas? Tambaya ta ma kake yi? Baka san me ya faru ba? Baka san me kai ba? Ta yaya zaka ba wannan yarinyar damar da ta wuce? Ta yaya zaka ba ta dama ta na ci? Maryam gefe ta koma ta tsaya kawai. Kowa ya san Shehinas ba ta son kowa ya fita ko ya ture gwamnatinta. Ya isa, ki nutsu. Ba daga ni ba ne, daga sama ne aka turo da saƙon a aika junior reporter. Sai na ga Maryam ce ta dace da na aika, tana da ƙwazo. Ta juya ta kalli Maryam ido cikin ido, sai kuma ta yi tsaki ta ce, Ba ku kyauta min ba. Na jima ina burin na samu damar da zan yi hira da Muhammad Sagir. Ka sani kuma, amma shine sa'i ɗaya zaka ba wannan yarinyar dama ta? Ba ku kyauta min ba wallahi. Yallaɓai ya kalli Maryam ya mata alamun da ta fita ta ba su wuri. Ta ajiye mai kayan aikin da rikoda ɗin ta fice waje ta bar su tana mamakin halin Shehinas. Ta iso kenan? Da ya ka sani? Saboda na san za a yi hakan. Kofi? Ina da buƙata kam domin kaina har ya soma ciwo saboda wannan 'yar hayaniya. Ya ja mata kujera ta zauna, sannan ya aika fiyon da ya kawo musu kofi mai zafi. Hannunta ta saka tana shafa goshinta, sai da ƙasa ranta kuwa cike yake da farin ciki. Idanuwansa masu kaifi da haske take gani suna gilma mata. Da sauri ta rintsa ido ta ce a fili a hankali, Maryam, ya haka ne? Me kika ce? Smith ya tambaye ta. Ba komai, well, ya hira ta kasance? Smith, ba za ka gane ba wallahi. Idan na ce zan faɗa, za ka ce ina exaggerating ne. Ni zan gaya maka halinsa. Wow, tsaya haka miss. Ba za dai ki san halayensa ba. Kin dai san wanda ya nuna miki. Na sha faɗa miki mutane suna da fuskoki da dama wanda suke iya controlling ɗin kansu wajen nuna different faces ɗinsu. Ina fata kin fahimce ni? Ban san naka karatun ba, amma ni wanda na sani shine I saw a different man with class and elegance. Suna zaune fiyon ya kawo musu kofi. Fayil ɗin ya ɗauko da gaggawa, buɗe shi ya yi, yana nazarin fayil ɗin. A jiki an maƙala hoton tashar jirgi, wani ɗan zane da ya alamun ƙofa a jikin bango da ba ta shiga tsarin ginin ba. Haruna, sir, me ka sani game da wannan tafiyar? Cike da rawar murya ya ce, Sir, ya rubuta mana cewa yana jin ƙarar takun tafiyar mutum, amma baya ganin kowa a cikin ɗakin. Ya bi sautin inda yake jin kuka jikin wata ƙofa. Ya tsaya zai shiga inda bai dawo ba. A iya nan saƙon nasa ya tsaya.
DPO ya ɗaura hannunsa akan teburin ya ce, "Iya abin da ya rubuta kenan kafin ya ɓace? Iya abin da ya aiko kenan. Ka je, zan sake neman ka, a ci gaba da bincike. An gama, yallaɓai." Turƙa shi. Menene ya faru da Inspector Samir? Wani ɓoyayyen alaƙa ne tsakanin Muhammad da kuma mahaifinsa? To masu sauraro, ku tara da ni a zuwan kashi na biyu domin jin yadda ta ci gaba da kayawa a cikin wannan labari. Kafin nan nake cewa, assalamu alaikum.